Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, ɗan takarar shugaban ƙasa, tsohon sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana game da zaɓen gwamnoni wanda za a gabatar a ranar Asabar. Sai dai da farko ya yi magana game da zaɓen shugaban ƙasa, inda ya Allah wadai da abin da wasu mutane suke aikatawa na murna da cewa Tinubu ya ci zaɓe. A cewarsa, munafici dodo ne yakan ci shi. Siffanta wasu daga cikin ƙabilun Yarbawa da munafici da bajilci ba bakon abu ba ne a harshen Bahaushe, kuma lokaci shi ke alƙalanci game da abin da ake jin tsoro zai iya faruwa. Mu dai fatan mu Allah ya sa mu ga alkhairi. Duk da kasancewar baya ɗaya daga cikin siffofin shugaba na gari, shugaba a matsayinsa na wanda yake jagoranta al'umma ya ɗauki ɓangare ɗaya ya ce ga wanda yake so a zaɓa. Kyautuwa ya ce shugaba ya fito ya ja hankalin 'yan ƙasa ta su zaɓi na gari wanda ya haɗa siffofin da suke na cancanta. To amma kuma mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, tuni ya nuna Tinubu a matsayin wanda yake so a zaɓa, yana mai shawartar 'yan ƙasa. Sannan kuma a zaɓen gwamnoni ma shugaban ƙasan bai shiru ba, yana bi jiha-jiha yana umarni da a zaɓi 'yan jam'iyyar su ta APC. Kaɗan daga cikin abin da za a iya ƙalubalanta shine, shin dama mutanen kirki kaf a APC suke, a sauran jam'iyyun ba na kirki da mai kishin al'umma wanda yake shugaba zai iya nuna mutane? Ko kuwa a tsarin demokuraɗiyya da sharuɗan jam'iyyarsa ne suka sa ba zai iya nuna mutane wani ba sai wanda yake a cikin jam'iyyarsa? Idan haka ne kuwa, tir da sharuɗan da za su sa a nuna wanda bai zama dole shi ya cancanta ba saboda kawai jam'iyyar mu ɗaya, a ƙyale wanda wataƙila shi ya fi cancanta saboda ba jam'iyyar mu ɗaya ba. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana akan magana da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na a zaɓi Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano. A cikin hirar, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tattauna muhimman abubuwa da ya kamata a saurare su daga farko har ƙarshe. Ba tare ɓata lokaci ba, bari haɗa ku da madugun siyasa domin ku ji waɗannan kalamai masu muhimmanci daga bakinsa.
Da yawa suna murna yanzu Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, zai rufa musu asiri. Bola Tinubu akwai abin da zai iya, akwai abin da ba zai iya ba. Kuma tunda aikinsu munafunci ne, za su je su tarar da headquarter munafunci a gaba. Wanda suke duk inda suke percentage ɗinsu da kake son ka faɗa na munafuncin, to za su je su tarar da kakanninsu a gurin. Kuma waɗanda suke, in ji Bature, wanda suke rayuwarsu da mashi, ƙarshen ta wannan mashin shine zai halaka su. Shi sa duk abin da kaga muna ta cewar Kwankwasiya amana, Kwankwasiya amana, ai Kwankwasiya amana ɗin nan mafita ce. Kuma shi sa muke zaune lafiya. Abin da na gaya maka ko kuma waɗannan matasan suka gaya maka shine a bakinsu, shine a zuciyarsu. In za a zara sau 100, ai ku yan jarida ne, kuna su waiwaye, su wane ne, su menene, ai kullum abin da muke faɗa ɗin nan a kansa muke. Shi sa in ka ɗauko wani kasa ta shekara 20 30, in ka sa shi ba za ka ji wata magana wacce take ta ci karo da ta yau ba. Saboda kullum a cikin amana, a cikin faɗan gaskiya ake. Ƙarya ce yanzu in ka faɗa, in ka fita ka dawo, in guda 10 ka faɗa, to an sha Allah aka yi maka wasu tambaya sai ka ji ka samu saɓani da wata.
Ana sa ran Kano yanzu za ta iya samun sakataren gwamnati ko kuma ministan Abuja, duba da irin yaƙin da ya a jam'iyyar APC, Bola Tinubu har ya zama shugaban ƙasa.
To na san dai duk da shi wannan ba da lalurai da yawa a jikinsa, amma nake zaton har yanzu da ragowar ƙwaƙwalwarsa. Ai shi ɗan siyasa, shugaba da yake son a daraja shi, musamman kuma wannan gwamnati ta fara ta rashin daraja da shi kansa da kuma mutane waɗanda suke kewaye da su. Mutane ne wanda mutane ba sa ra'ayinsu. Wata lalura ta zo ta sa ko sun je sun rubuta ko sun je sun kwata, to shikenan dai an ce ga wanda ya ci. Amma na son gaya maka, ko mara mutunci baya son ya mu'amala da mara mutunci. In kuma ka yi shakka, ai da aka zo da su suke ma ba su vice president. Ai Kano ta kamata a bata vice president, ai ba bayar ba. Aka zo aka ce ana neman director general na campaign, aka zo ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana neman director general na campaign na Arewa, aka zo ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana son na Arewa maso yamma, aka ba gwamnan Zamfara. Gwamnan Zamfara dai fara kwanan nan, aka ba shi shine a campaign na Arewa maso yamma. Aka zo na Kano ma, a Kano jihohin da wannan samu wani abu sai ne advisor, amma shi advisor aka ba shi na ƙarshe, muƙamin ƙarshe. Kaga wannan shi kansa darasi ne, sai mutum ya zauna me ya faru shi a gurinsa. Wannan zuwa kullum a kwantar da kai yasa ka tafi ka ƙi kai sharan masallaci ka tafi ta kana na gidan giya. Shi ne abin da ake ta yi. Nan yana ta faɗa yana ta waye. Nan ya tafi can ƙasar Yarbawa yana ta ba da haƙuri, duk komai nasa sai kai shi can wajen Yarbawa. Duk shi ne fa wannan abun nan ɗin. Inda da haka ma ya faro da ba laifi. Amma a nan ya fara, kuma wannan abin da ya yi laifin shi zai tabbinsa gaba ki ɗaya rabar. Saboda mahaukaci na ƙarshe shi ne za ka ga wani wanda ya je ya ciwo amana, sai kuma ka zo ka ɗauke shi ka sa a cikin bantanka. Wannan babban kuskure ne. Kuma wannan mutumin a hakan da kake ganin sa, an zo Kano an ce magana ya kasa yana rawa, ai ya ka ɗauka shashasha ne ko? To ina tabbatar maka da cewar duk abin da za su yi, za a ba shi shawara ya wani abu wanda yake ko ba shugaba wanda yake son ya rinka yawo da fuskarsa da mutanen da suke da dameji. Ba a san wannan mukami za a zo a ce gashi, amma irin wannan mukamin da kuke faɗa zan yi matuƙar mamaki in kuma aka bayar, to wata halakar ce sabuwa kamar wannan ɗin da ake ta jihar Kano wannan shekara wata halakar ce.
To Your Excellency, a jiya nan da daddare an hangi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin wani faifan bidiyo yana faɗan nagarta tare da miƙo ƙoƙon bara ga al'ummar jihar Kano da su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamna da za a gudanar. Shin ba kwa ganin wannan abu ne ciki har da tuna al'ummar jihar Kano sun zaɓe shi sau biyar zai iya raunata ƙuri'a ku?
To gaskiya abinda Buhari ya yi babban kuskure ne, inda ya sani na bai ba. Na farko tukuna, ai shi farin jininsa ba na ya ce a zaɓi wani ba ne a Kano. A wannan idan guguwa ta taso, wanda kana zaune wanda ka kusa da kai zai ce da Allah na zaɓa na ƙyale mu, sai mu ce ku je ku yi. Amma ana gama wannan zaɓe, idan ba ku yi sai aka zo zaɓe. Buhari lokacin CPC lokacin yake da ƙarfinsa, bai ci majalisa ɗaya ba, State Assembly ko ɗaya bai ci ba lokacin da aka zo mako biyu. Na farko ne ma wanda aka yi na farko 2011 muka zo ya ci kujeru biyu a cikin 24 da sanatoci guda uku, ya ci House of Reps guda biyu. A shi farin jininsa ba na transfer ba ne. Ai baya cewa na yi transfer farin jini na a lokacin da yake da farin jinin ma ce ka zaɓi wani. Kuma mu da muka ɗauke su a matsayin uba ga baki ɗaya, duk zagaye-zagaye da muke masa, ai muna yi masa ne na kara, duk da mun masa wahala an zubar da mu ba a ba mu komai ba. Haka mu kenan mu yi siyasa, in Allah ya sa mu ƙari mu je mu aiki, jama'a su gani su yaba ko mu taimaka al'umma. In wani muka taimakawa ko ni ko wanda muke tare da su a ba su, ai kaga duk abin da muka yi 2015 ai duk buge-buge suke yi. Ina CPC ta sai ake cin zaɓe, ina wani ACN ta sai ake cin zaɓe. Sai lokacin da Atiku ya yi takara ma da gwamnoni da kowa ma sun yi aka tattake su aka wuce. Ai duk bai sani ba. Ko ANPP wai san tana cin wani su mun sani. Ai mu muka zo mu biyar ɗin nan muka ba su shugabanci, muka ɗora su akan layi. Duk wani babban mutum a gidan gwamnan su aka yi shi a Kano, Amina Abuja a gidana aka ba su. Amma da aka yi me aka ce ajiyo aka yi makiya, har yanzu ma haka ake, mu makiya ne. Sai ka tambaya me muka yi. Duk wannan sukan da nake wa Buhari, na taɓa cewa da shi habu na habu, na taɓa cewa shi ɗan giya ne. Ai ba za ka ce da Buhari ɗan giya ba ne, tun nan ma yana sha dai mu ba gani ba, ko ga alamar tambele a gurinsa. Amma kana jin fa abin da wannan gwamna ya ce da shi habu na habu. Sannan aka zo kai kana Katsina, kai ne zaka zo ka ga Kano. Kaga lokacin da ake siyasa yanzu kamar wannan Abba da Comrade, tunda ba su taɓa gwamna ba, shi yasa kaga nake ta magana a taimaka Allah ya saboda da abin da na gano. Amma yanzu suka shekara 4, idan yanzu kusan 9 cikin 10 za a zaɓa saboda kai Kwankwason nan ai masoyi ne, ai na ganin mutanen ai ba cuce mu ba. Amma idan ka shekara 4 kana mulki, to na san gaya maka abin ya juye, mutane za su yi jaji, za su yi ɗauke su hukunci. Kuma yana cewa wani mutumin kirki ne, sai wallahi Allah ka koma Abuja, me ya ga gaya mutane mutumin kirki ne bayan shekara 4 ko 8 da gasa mana gyaɗa a hannu, kaga mutane ba za su yarda ba. Amma yanzu duk wanda na zo na ce ni ne malamin sa, Na koya masa ya haddace ga yadda za a yi. Mutane masu adalci sai su yadda. Da Buhari ya sani akan Gawuna? Ba shi ne wanda muka kama shi ba ne a nan a gama. Wannan ya tafi a gana yana zazzara idanu. Tun da aka yi wani irin saje dan ya bata ya mana basaja ya bata kar mu gane shi. Ba shi ba ne? Da yayi deputy a nan wannan aka kama shi. Yaran mun banda suna jin kunya ma da sun san inda ake da shi da sun kwance ma wando. Duk ba mu ba su ba ne. Yaushe a tarihi ya bata ne shekara ba ta har zuba ya ba shekara 4 cikakkiya ba. Amma mutane sun manta. Shi ne wani daga Katsina ko zai zo ya hau kan kujera ya ce wai wannan mutane a zaɓe su, a zaɓe su dalilin me? Kuma mu me muka samu a Kano? Ai siyasa muke yi. Ai soyayyar da muka yi nuna a Kanan nan ya kamata a ce amfanin da muka ci a shekara 8 ɗin nan na mulkin Buhari ya kamata a ce ya fi abin da muka ci. Gidan yari? To, ni ba na kowa addu'a mara kyau, da ina addu'a mara kyau da kaji abin da zan gaya maka. Ka gane? Mu Allah raba mu da ita, wanda kuma yake tsarin wannan to shi ke na wannan tunaninsa daban ne. Amma ina son in gaya maka, ai mutane suna recommending ɗin wani wanda suke ganin kafi su saninsa. Wannan fa duk mun san su. Yanzu ni ɗin nan shi kwamishina ne fa na gona. Ai na san shi. Ni zan ba da recommendation in ce gashi. Ban yi wannan ba, aikinsa ya je ya nuna cewar inda ake da ƙasa mai daraja ba irin wannan ƙasar ba wanda suke da shugabanni waɗanda ba gaskiya. Ai wannan kamata a ce da suna gurin da ake ginawa a nan. Domin ya karya doka, abin da suka yi sun kunyata kansu, kuma nan ƙasar babu wani abu na kunya. Sai ka ga mutum ya shafta abin kunya, amma ne ma yake mai da shi wai ma haka ake so. Wannan abin kunya. A dimokuraɗiyya ka tafi kana matsayin deputy gwamna, ka tafi ka je inda ake ƙuri'a, a je a kama ka. Ni ne fa na tashi daga na je na same su a nan. Duk muka haɗa musu 'yan sanda suka zo aka kama su. Mun zaci za a yi adalci, suka tafi da su. Ina muna samun da yara da sun bubbuge su tun a gurin. Muka ce kar ku buge su, ku ƙyale su a je a kai su can. To irin wannan abubuwa ne waɗanda suke dan ka zo ka ce wa ɗan Kano ya zaɓi wani ɗan Kano, to dalilin me? Na farko dai kai ba kai mana rawar gani ba. Inda ya rawar gani ko kuma a'a shi ne zai zama gida fa zai tafi. Kamar Rabi'u Kwankwaso nan zai zo ya zama. Shi ya da aiki. Zai tafi. Sai ka zo ka ce a zaɓa. A mu zaɓa abin da muka sani. Ai babu wani daga wani ƙasa ko da maƙotan nan namu Katsina ko Jigawa ko Kaduna ko wani guri da zai zo ya ce ai wane mutumin kirki ne. Kai ba aiki kai da su ba. Kai ba sanin su kai ba. Kai ba ƴan uwanka ba ne. Babu dangin iya babu na baba. Kawai shi kenan saboda watakila ko suna APC. Ai da magana da yake tafi kama da hankali. Jama'a su zaɓi wanda suke so. Ka zama uba. Amma da ka je ka hau duro saboda wannan kujerar da ya hau ai ta duro ce. Ka hau duro na siyasa a zaɓuwa ne. Dalilin me? Ai kai duk abin za ka yi sai ka ce ai hujja. Yanzu ina ba da hujja abin da za a yi da Abba shekara da shekaru muna tare da shi. Haka shi ma wannan da nake abin nan ɗin suke takara a APC ɗin. Mu ne za mu yi magana a ce ku zaɓi wani mun san shi. Mu jama'a su yarda. Amma ba daga nesa ka zo kawai dan mutum yana wannan tsiniyar jam'iyyar ta tsintsiya shi ne za ka zo ka ce wai a zaɓe shi. A zaɓe shi a kan me me haɗa ka? Kuma mu ba muna ganin a jihar Kano da mu da muka yi aiki ma suka hau. Da kuma jama'a waɗanda suka yarda cewar in Allah ya sa ya samu za su huta. Sun huta. Ai ba a huta ba. Su ne suke ganin an huta. Su ne suke zaton kuma maganar su wata magana ce. Ka je ka duba social media. Ka ga irin maganganun da ake zagi. Mutane wanda suke suka. A cikin 100 ba za ka samu mutum 5 wanda zai ce mun yarda za mu yi ba. Kuma wa'annan ɗin ma irin 'yan baran da ne wa'anda suke cikinsu kullum baka rasa irinsu. Saboda haka maganar da ya faɗa ba ta da wani tsari na wai zuciyar mutane dai a jihar Kano su samu wani dalili da za su ce wai za su je su zaɓi gwamna a ci gaba da aikin da Ganduje yake yi a cikin shekara 8 ɗin nan.
Excellency, idan muka kalli irin alƙawarurrukan da 'yan takarkaru suka yi, batun da shi ɗan takarar jam'iyya ta APC na baiwa ƙananan hukumomin 'yanci da kuma batun Wato kuɗin rago da sauransu da yawa ma'aikatan jihar Kano alƙawari ya ja hankalin musamman masu zaɓe. Baka ganin wanda zai iya kawo ƙalubale a zaɓe da ke tafe?
Wai kuɗin rago, wai fara ba da kuɗin rago a ƙasar nan? Yau na zancen banza ne, kuɗin rago ne da mutum. Ai shi rago da ake bayarwa kamar a kawo maka tuwo ne ka ce a kawo man shanu ko yaji ko wani abu ka ƙara a kai. Baka biya haƙƙinsu ba? Ina yan fensho suke yanzu? Ana biyan su? Ai sai kai magana biyan kuɗin fansho. Aka gana ta rigima sannan zan bar gwamnati a jihar Kano. Kuɗin da ake cewa ni na sa suka ba da bashi, suka ba housing, housing suka gina gidaje. Za mu tafi muka ɗebi kuɗin su muka biya muka ba su gidajensu. A lokacin yan fansho suna da biliyoyi, suwa suka bayar, mu muka bayar. Dokar kuma tana nan, suna da kuɗin fansho yanzu da akwai kuɗin biyan ɗan fansho. Kawai fa sun kwashi. To shi ke baka da abin da zaka ci shine kake cewa zan baka man shanu ka sha, zan baka yaji ka bumbuɗa a baki ko a hanci. Haka ake yi? Ai ba haka ake ba, sai ka biya haƙƙi ma tukuna. Wannan gwamnatin ina gaya maka, wannan gwamnatin in banda tunani da so da muke wa jama'a da waɗanda dan wasu ne waɗanda suke ta tsuma ɗin nan cewar a ba su wanda suke haɗa kai ko suke wani abu, sai mu ce ma ai gwamnati a sake garawa. In an gara ka zo mu sake magana da kai shekara 4. Wannan muna gaya mutane ne tsakani da Allah bisa ga soyayya, soyayya kuma da suke nuna mana. Ni yanzu ba ni da wani dalili da zan ga wani ɗan Kano ko wanda suke wannan jami'a. Yau mutum nawa ne ya zo nan gidan ya dawo daga Gawuna Ward ma, tun jiya muke karɓar mutane daga Gawuna Ward suke shigowa, wasu ma ƴan uwansa ne amma ba su ga amsa ba a yin su. Shine ake cewa a irin wannan yanayi da ɗan gari ga na gari.
A daidai wannan gaba ana ganin cewa bayan makonni kaɗan da suka gabata da kammala zaɓen shugaban ƙasa, akwai raɗe-raɗi da ake ta yi ta ƙarƙashin ƙasa cewar sabon shugaban ƙasa da ya samu nasara yana miƙo maka goron gayyata ta hannun waɗansu jagorori a nan ƙasar wanda suke da madafun iko. Za a iya cewa wancan abu da akwai kishin kishin ɗin labarin ko kuma dai a'a ana dai jira tukuna a ga abin da zai je dawo.
To, mu dai a fati tun da ake zaɓen nan mun ba fati dama ta je ta nazari, ta ga abubuwan da ya kamata a kai ƙara inda shi za mu je mu kai ƙara. Mu ba ma cikin APC, PDP, ba ma cikin Labour. Mu abin da muke so shine independent ɗinmu, shine ya fi alheri, domin mun ga su kansu PDP ɗin illolinsu kuma sun raina mutane. Kana shiga cikinsu za su ɗauka kai yaransu ne. Kuma yanzu mun kai matsayi karanmu ya kai tsaiko. Mu ma gashin kanmu muke ci a siyasar Najeriya. Kuma a shirye muke mu goga da mutane. Duk wani wanda yake siyasa. Akwai wani shashashan ko malami ne ko menene ban gan shi ba, don ya sa wata baƙar hula ta irin wancan mutane yana magana kuma kamar ya sha giyar wake. Ina yanzu wai me suka samu yanzu da aka yi kaza aka yi kaza. Ai mun samu nasara da yawa. Waɗanda suka raina mu suka raina Kano, suke zagin Kano. Saboda ka san a arewa nan akwai mutane waɗansu jihohin waɗansu ƙabilun da suke sun tsani Kano. Duk abin da za su yi sai sun zagi Kano. A zuciyarsa ba sa son Kano. Kuma wasu da yawa ma sun samu mulki. In kana duba ka duba ka gani a tarihi wanda suka samu a arewa ma, mutumin nawa ne ya zo ya taimaki wani ɗan Kano ya zama wani abu? Mutum nawa ne ya kawo wani aiki da jama'a suke amfana a Kano? Suna nan babu iyaka. Saboda haka mu da muke cikin harkar siyasa, mu ne muka san yanzu darajar da muka jawo Kano. Kuma mu ne muka ɗauki Kano dama muka kai ta cikin federal government. Dama mu tsarinmu a Kano ai na ci gaba ne tun lokacin First Republic wajen su Malam Aminu Kano. Kuma yanzu mun gane da yawa shugabanni da na kuɗin da na arewa, in dai ka bi su ka nemi su kamar ɗan kwikwiyo, na san gama a ƙarshe ba abin da za ku samu. Wannan gwamnati ko za mu kai ƙara ko ba za mu kai ƙara ba, ko PDP ko Labour za su kai ƙara, in duk wata gwamnati da ta zo mu dai za mu ci gashin kanmu, kuma abin da yake ba daidai ba za mu zo mu faɗa. Kuma shi ne ya sa Da yawa mutanenmu daga arewa suka samu mukami ba sa kallon arewa, don ba zai ce komai, duk abin da aka yi haka Allah ya so, kuma dai tunda namu ne mu ja bakin mu mai shiru. Duk alherin da aka kai yanzu yana can fa a ƙasar a kuɗin nan da ake magana. Kuma yanzu an ɗauki mulkin an ba ma to kan kuma shikenan mun koma gida sai abin da suka yi. Kuma nake da su yi adalci ba aikin su ba ne. Akwai wanda suke yin adalci. Yanzu za ka je ka shiga in mutanenmu sun yi mulki, ka je gurare da yawa a ƙasashen mutane suka yi mulki, me a gurin banda ma insecurity da ya samu, me a gurin banda talauci, suna nan cikin yunwa, ga harka ta fi dubu, sa baki za ka yi kawai ko ka sa biro, mutane shi kenan su zama 'yan adam, su zama mutane, a yi da su. Ga yaranmu nan suna ta tafiya kudu, sai su je baburansu da suke ɗan haya da shi ruwa na dukansu, a ƙwace a je a take shi a je a zubar. Inda suke ɗan sai da naman su tsire ne waye, a je a kore su, a je a gine, an ba su guri shekara 30 suna sai tun gurin na daji, yanzu ya shigo cikin gari an ƙwace an kore su, ba daraja ba komai. Kai ne malam, kai ne aboki, kai ne wani mai gadi, kai ne mai sai da rake ƙwaya ɗaya, kai ne mai yankan farce, kai ne masu abubuwa. Duk wannan abubuwa ne masu kyau da yaranmu suke, amma me ne zai shugabanni ba za su inganta wannan rayuwar su yi ta a cikin tsari su samu rayuwa mai kyau ba? Saboda haka mu ne muke tunanin adalci. Adalci mu nan ka ɗauka ka rinka ganin ka kai wa ɗaya, to mu rashin adalci ma muke wa kanmu. Abubuwan gaba ki ɗaya mun kwashe mun kai musu. Yanzu ko mun zo an ɗaura gindi an ɗauka an ba su, shikenan su je su tafi. Shikenan mu ci gaba da bauta, mu ci gaba da ayyuka waɗanda suke marasa mahimmanci.
Wurin amfani da wannan sabon suna a karmakallahu, duba da yanayin tafiyar Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka faɗi managartan nagartocinsa manya-manya, amma a ɓangaren lafiya ban ji wani irin tanadi aka yi wa al'ummar jihar Kano ba idan Allah ya ba da nasara.
To, na tabbata shi da kansa ya ta maganganu, ni ma na ji. Ai za a ci gaba da ayyukan da muka taso da su. Harkar taimakawa mata ɗin nan. Mutane wanda suke sun samu hali sun manta da wanda suke ƙasa. Wannan haihuwa kyauta ɗin nan ba ƙaramin muhimmin abu. Asibitocinmu duk general hospitals ɗin sai da muka gyara su. Muka sa musu kaya na alatu tun daga Ɗanbatta ne, a Bichi ne, a Gwarzo ne, a ina ne, a Wudil ne, Rano ne, wani duk sai da muka je muka gyara su, muka kawo kayayyaki daga Amurka, muka kawo su gadaje da sauransu, muka zo muka sa musu da kayan aiki. Muka ɗauki likitoci aka sa mata su je asibiti cikin jin daɗi, cikin Murtala ɗin nan su je su haihu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Yanzu dukkanin abubuwan da su lalace, gwamnati bata damu ba. Abin da ake ta magana shine yaya za a kafa gwamnati wacce ba za a kama su ba, ya za a kafa gwamnati wacce za su je su karɓi mukami, matarsu ta yi kaza, ‘ya'yansu su yi kaza. Duk fa shine fa magana ake. Duk ɗan siyasa da ya rage darajarsa ta koma kansa da gidansa, to shine kamar inda ka san dai a ce tururuwa ta yi fuffuke. Yanzu a haka suke na cewar lallai sai su. Saboda haka a ƙarshe za ka ga abubuwan da sun zo sun lalace. In ka ce da ni akar makalla, in kana zan malami to ka rinka haɗawa na siyasa, kar wani ya ɗauka.
Excellency, akwai takarar gwamna Jigawa da Aminu Ringim da kuma Excellency Nura Khalil a Katsina da sauran 'yan takarar gwamnan jam'iyyar NNPP. Su wani fata ake musu a sauran jihohin nasu?
To, kamar da na ce, a zaɓi shugabanninmu, 'yan takararmu a ko'ina. In ka fara daga wajen shi Malam Aminu Ringim, mutum ne wanda yake gogagge, mutum ne wanda yake sananne, mutum ne wanda yake da mu'amala mai kyau. Amma in ka duba ragowar ɗan takara, ɗaya dama magana ce ta gado. Shikenan na yi gwamna ga ɗana nan ku zo ku zaɓe shi. Babu wani record, babu wani abu. Kuma siyasa bai kamata ta zama haka ba. Idan shugaba ne nan siyasar amin sarautar gargajiya ce, shikenan ka gada, shikenan har yanzu gado ake yi, shikenan a je a naɗa ka ka je ka yi. Kaga wannan abu ne wanda yake a sananne, wanda babu wani cancanta, babu wani dacewa, babu komai. Magana ce kawai ake yi ta cewar wane ya yi, a babansa ya yi, shi ma yanzu zai zo ya karɓa a ci gaba da sarauta ta gargajiya. Zancen a yi aiki ko zancen a yi abubuwa na sani kaga babu shi. Saɓanin shi wannan da muke da shi tun Second Republic, ya je ya yi majalisar tarayya, Lokacin da su Sabo Bakin Zuwo suke majalisa Senate. Ya yi chief of staff, ya yi chief of staff na gwamnoni da yawa. Ya yi kwamishina. Duk abin da kake so na siyasa ya yi a jiha, ya riga ya goge, ya san kowa. Shi ne yawan Allah ya bashi kawai ɗori ne a tafi a gaba. In ka tafi irin su Bauchi, kaga shi Jika tun State Assembly ya zo ya House of Reps, yanzu yana yin Senate. Duk mu'amala mai kyau da al'umma da sauransu, wanda shi ma yana nan yana takara. Haka Nura Imam, a Nura Khalil, Nura Khalil, injiniya Nura Khalil gogagge ne, sananne ne a cikin wannan tsari namu na siyasa. Kuma mutum ne wanda yake a matsayinsa na injiniya, duka irin wannan abubuwa zai warware matsalolin da suke jihar Katsina. Abin nan an samu yan matsaloli, wasu sun tafi da za su je wata jama'iyya, amma yanzu ko ciyaman ya je jiya, yau ya koma Abuja, duka an yi settling Katsina, Katsina ta yi lebur. Muna fatan dukkanin 'yan jama'iyyarmu za su je su zaɓe shi, su je su zaɓi 'yan majalisarmu na jiha. Haka kuma jihar Kaduna akwai shi Hunkuyi, wanda yake sananne ne, gogagge, tun 99 tare muka fara da shi lokaci yana kwamishina, haka yake ta yi, tare muka zo ma muka yi sanar da shi waccan sanar da ta wuce a 8 Senate, Senate ta takwas.
Ya Excellency, daga ƙarshe, akwai a kakar zaɓe ta 2019 ka yi wata magana cewa idan Allah ya ba Abba Kabir Yusuf damar ɗarewa kujerar mulkin jihar Kano a wancan lokaci, za ka roƙe shi ya baka muƙamin mai ba shi shawara akan harkar ilimi a wancan lokaci. Ga shi kakar zaɓe ta zagayo, kuma nan da kwana 2 ake sa ran za a yi zaɓe na gwamnan jihar Kano. Idan Allah ya ba shi dama ya ɗare wannan kujerar ta zama gwamnan jihar Kano, ina waccan maganar ta?
Tana nan.
To, ai abin da baka ƙara ba mai shawara ya lokacin kyauta na ce. Kyauta sai ka ƙara samu ne mai ba da shawara ga gwamna, kyauta ba a biya ba. Yauwa, ai zan so musamman irin yanzu da bani da wani aiki a dinga tura ni in buɗe wata makaranta a guri kaza. Wannan yaran da kake gani, wannan in ce ni ne nake buɗe makarantu, in ya gama a ce ni zai tura, zan yi murna in je wa'annan yaran in tabbatar da sun shiga karatu, in tabbatar da an ɗan sassa musu abubuwan da ya kamata. Ni ma da ɗan ragowar canji a gona, wasu abubuwan ma ba sai ka zo ka gaya gwamnati ba, don taimakon kanka ne. Saboda kuma waɗansu abubuwan ba za ka iya yin su ba sai ka gani da idonka. In labari aka baka ba za ka sani ba, ba za ka iya ganewa ba. Saboda haka wannan magana tana nan, kuma Allah sa ya jiyo ka. In ya abin nan, ni yanzu ba zan ce ina nema ba, amma tunda ya ka faɗa ina jin wata eh Eh, ka ga yanzu kai na biyo ta hannunka kenan.
Yana nema maka.
Saboda haka in ta dama ba wani aiki da nake so yanzu sai abin da yake ya shafi musamman irin wannan harkar ilimi da kuma abubuwa wa'anda suke abin da gwamnoni suke kuskure shine ran da ka samu sai ka ɗauka kai ka sani, sai ka ɗauka ka iya, sai ka zo kuma kai ta maimaita kurakurai waɗanda waɗansu suka yi a cikin rashin sani, kai ka zo kana yin sa a halin yanzu. A maimakon wataƙila da shi a littafi a rubuta ka karanta ka gama, sai ka sha wannan wahala ta kuskure ba. Wani kuskuren ka buge ɗan yatsanka, wani kuskuren ma sai ka faɗi a ƙasa. Kuma mutane ba sa so su tambaya. Duk jihohin nan da ka sani na Najeriya babu inda babu tsofaffin gwamnoni. Wannan shekara 4 ko shekara 8 in ka je ka tambaye shi ɓangaren kaza, ɓangaren da kaza, zai yi murna ya gaya maka, kuma za ka warware abubuwa da yawa. To da yawan su sai su ɗauka ai gaba ce, saboda haka sai an gama da kai ma za a yi girma. To garin gama da kai shi kenan sai ya gansu duk kuma sun faɗi a ƙasa, babu daraja, babu wani mutunci, an samu yanayi wanda yake girma ya lalace, babu kuma soyayya a gurin jama'a.
Excellency, muna dab da karkarewa. Akwai wani umarni ne da kake fatan karkare shi musamman ga halin jam'iyyar nan taka ta NNPP a ranar zaɓen nan?
To, na farko dai ina so in gode wa dai mutanen Kano da mutanen Arewa da na Najeriya da kira a gare su da ranar zaɓe su yi haƙuri su fita da sassafe kafin ƙarfe 8 a je a shiga layi. Muna zaton muna jita-jita, tunda dai yanzu jita-jita ce, cewar waɗansu wuraren ba za su kai kayan aiki da wuri ba. Kuma duk yana da alaƙa da a cizgunawa wanda suke da majority. Muna fata su ma INEC za su aiwatar da alkawarin da suka mana da za su kai kayayyaki kamar inda ya kamata. Kuma muna kira ga su 'Yan siyasa da sauran al'umma na jiha duk inda suke, wannan karan mun roƙi al'umma da don Allah don Annabi su cire mana wannan kwana 2 ko 3, su tsaya su kare akwatinsu, maza da mata. Kada a tafi wani gurin zaɓe a bar wani ejen ko mutum 5 ko mutum 10 ko mutum 20 su ne suke wannan guri. Saboda ya zama wajibi wannan karan mu ceto wannan jiha tamu, kar mu sake ba da dama na irin wancan abubuwan da aka yi ɓata gari da mutane waɗanda suke 'yan ta'adda, wanda suke gwamnati ko wanda suke wajen gwamnati, su tafi su je su shiga tsarin za su ko fasa akwatu ko za su yi waɗansu abubuwa. Saboda ƙasa gaskiya a fahimtar kamar ta durƙushe. Saboda duk inda ka ga shugabanni ba sa son gaskiya, to an shiga matsala, ba kuma za a zauna lafiya ba. Haka za a yi ta fama da rigima. Gurin da ake zaune lafiya ƙasashen duniya akwai doka, akwai oda, kowa sai ya bi ta, wanda bai bi ta ba kowa hukunci. Amma yanzu kowa ta kansa yake yi. Me za ka ba shi? Me zaɓe ka ba shi taliya ko ka ba ta taliya 2 ko ka ba ta turmin atamfa mai yadi 2, ko kuma ka ɗauki kuɗi wanda bai taka kara ya karya ba ka bayar. Ma'aikata kowa so yake a bashi ya samu. Duk waɗannan abubuwa sun zo sun ci kurkuɗe, sun lalata abubuwa. Wanda yake a ƙarshe me zai faru? Sai a ɗauki mutane waɗanda ba su cancanta ba sai a je a sa su a cikin shugabanci. Kuma su dama sun san ba soyayya a tsakaninsu da mutane. Kamar wannan gwamnatin tunda ta shigo babu soyayya, ta san mutane ba sa son ta, su ma ba sa son jama'a, haka ake ta tafiya. To amma Allah ya kawo mu mahaɗa, in Allah ya yarda da su da dangi dangi dangin su, in Allah ya yarda ba za su sake da samun dama a jihar Kano ba, domin samun damar su wani babban tashin hankali ne da koma baya. Makarantun nan namu da aka rufe ba za a buɗe ba, makarantun nan namu da aka ƙi a gama gine-ginen su ba za a buɗe ba. Mata da ba sa samun jari, mata da ba sa haihuwa kyauta, mata da ba a saka su waɗansu ayyuka za su taimaka wa kansu ko su ilimi, duk wannan abubuwa da ka gani sai dai lalacewa. Ni na hanga ban hango wani tsari wanda wa'annan mutanen za su samu wata dama da za su so jama'a jihar Kano kuma a zo a samu ci gaba ba. Nan nake daɗa kira ga duka wanda suka zo aiki jihar Kano da su yi ƙoƙari su samu tarihi ne, kuma ko ba addinin mu ɗaya da su ba, kowane addini suke yi, su yi ƙoƙari su yi shiga tarihi akan wanda za su yi zaɓe na adalci. Mu dama in aka yi zaɓe na adalci kowa ya ce dama mu ba mu da matsala. An zo ina gwamna ma a cikin wannan jihar, na faɗi zaɓe, na tafi har gidan gwamna wanda aka ce an zaɓa, na je ne masa murna. Duk wannan tarihi ne wanda yake a ƙasa. Saboda haka muke fatan kowa zai ba da haɗin kai a yi zaɓe na Allah da Annabi na gaskiya, yadda yake kowa zai riƙe darajarsa da mutuncinsa. In an haɗu gobe ya kasance an yi abin da yake na jin daɗi.
Masu sauraro, nan zai ban da kwacin wannan shiri da makwashe tsawon awa 2 mai fata da Excellency Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso. A madadin abokan aiki Muktar Ali Tukura daga Ray Power, Abdulganiyu Zakari Shinga daga Express, Buhari Ali Abdullahi daga Jalla, akwai Abubakar Rano, Salisu Yawo Toro, Amir Abdullahi Kima da kuma Jami'an Abba daga Extra Radio. Akwai Muzammil Ibrahim ya kasai daga Freedom Dala, akwai Gali Basab daga Kwankwasiya Reporting, akwai Aminu Officer daga Abba Gida Gida TV, akwai Abdul Jabbar Ismail Dan Kele daga Kanawa Radio, akwai Nazifu Bala Dukawa daga Kanawa Radio, akwai Abba Masoyin Kwankwaso, akwai Suleiman Mashar daga Liberty. A madadin su kaf, Abubakar nake ta assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya. Ya Allah ka mana zaɓi na gari. Ya Allah ka zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.